Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da yau ake bikin Kirsimeti da tunawa da ranar haihuwar Yesu Almasihu, Kiristoci sun bayyana dalilan da yasa suke yanka ɗan bunsuru a irin wannan rana maimakon rago ko balamar tinkiya. Wani bincike da aka wallafa ya bayyana cewar rashin cin nama ga mata yana iya jawo musu karyewar kwankwaso. Sai dai mun zanta da wani ƙwararren likitan kwankwaso a asibitin ƙashi na Dala wanda yake cewar ba ruwan biri da gada. Idan kun biyo mu za ku ji ma shawarar da ya baiwa mata saboda samun ƙwarin ƙashi. 'Yan kasuwar ƙofar ruwa, 'yan kekuna sun roƙi ma'aikatar addinai ta jihar Kano da hukumar Hizba har ma da shi mai takanas da su duba yunkurin wani attajirin kasuwar da ke neman ƙwace wani masallaci bisa da'awar cewa nasa ne. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce ka sha kallo. Yau ne mabiya addinin Kirista waɗanda Alƙur'ani mai girma ya kira su da suna Nasara suke bikin Kirsimeti, wanda suke haƙiƙancewa da cewar a irin wannan rana ne aka haifi Annabi Isa alaihi salamu. A irin wannan lokaci dai, Kiristoci a duniya kan yi kwalliya tare da haɗuwa cikin majami'a don gabatar da irin salon tasu ibadar. Rabaran Emmanuel Mayuwa shine babban limamin ikkilisiyar ECWA da ke nan Kano. Ya bayyana muhimmancin haɗin kai da kuma yi wa shugabanni addu'o'i a irin wannan lokaci.
Ranar salama ne, ranar da ya kamata kowa ya nuna ƙauna, ba ranar bambanci ba. Allah ya riga ya hace kowa, so ya kamata mu gan juna mu dukanmu. Allah ya ba mu nasara mu ci gaba da zumunci, kowa ya zama lafiya da juna, kuma mu taimako gwamnati da addu'a mu, domin in mu haɗa kai mun yi daidai da gwamnati, komai zai zama mai daraja.
To amma irin wani lokaci sai ka ga tamare ko bunsuraye su ne suke shiga taitayinsu, sannan kuma sukan yi tsada matuƙa duk sanda aka ce Kirsimeti ta zo. Kuma abin mamaki sai ka ga raguna ba ruwansu. Shin ko me yasa Kiristoci suka fi ƙaunar tamare maimakon raguna? Malam Sale Usaini mabiyin addinin Kirista ne wanda wakilanmu Yusuf Bala Abdallah da Hafsat Ɗanladi suka yi kacibis da shi sanye da malin malin da Zanna Bukar zai shiga majami'ar ECWA. Ya kuma fayyace musu dalilin da yasa suke zaɓar zabbaha bin siraye a irin wannan lokaci.
A irin wannan rana, in Allah ya huwace maka kaza sai ka yanka, in Allah ya huwace maka tattabara ma sai ka yanka, in Allah ya huwace maka rago sai ka yanka.
To kowa dai da abin da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya ya sayi kura. Lakum dinukum waliyaddin. To a nan kuma kwamitin ƙungiyar dattawan Arewa ya buƙaci mabiya addinin Kirista da su yi amfani da wannan lokaci na Kirsimeti wajen yi wa ƙasar nan addu'a domin samun zaman lafiya da ƙaruwar arziki. Shugaban ƙungiyar kwamitin amintattun Alhaji Bashir Dalhatu Wazirin Dutse shine ya fitar da wannan sanarwa a saƙon da ƙungiyar ta aike wa mabiya addinin Kirista a ƙasar nan. Ya kuma buƙaci mabiya addinin da ma sauran addinai da su ringa tallafawa waɗanda ba su da hali, musamman ma irin wannan lokaci da ake fama da matsin rayuwa. To a inda dattijan Arewa ke neman a yi wa ƙasa addu'a, nan kuma hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arziki zagon ƙasa ce ke ci gaba da bankaɗo yadda aka dakwa wasu a bitalmalin talakawa a ma'aikatar nan ta jin kai da kaucewa afkuwar ibtila'i zamanin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mai gaskiya. Yanzu haka dai hukumar ta EFCC ta tafke wani ɗan kwangila mai suna James Okwete a dalilin wasu kuɗaɗe naira miliyan 37,000 waɗanda ake zargin an kwashe su a wannan ma'aikata. Wannan bincike dai ya zo daidai da lokacin da ake binciken ƙarin wasu ministoci guda uku da su ma suka yi wa shagale walle zamanin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Waɗannan ministoci uku ana zargin su ne da almundahanar naira biliyan 150. Wata majiya daga EFCC ta shaida wa jaridar Zafan cewar wannan ɗan kwangila yana nan yana bayar da haɗin kai ga jami'an hukumar da ke ci gaba da gudanar da bincike.
To waje guda kuma tsohon gwamnan babban bankin ƙasar nan na CBN ya yi ƙarar mai gabatar da bincike kan badakalar da ake zargin an tafka a bankin zamanin shugabancin shugaba Muhammadu Buhari. Emefiele ya umarci lauyoyinsa da su gabatar da ƙararsa kan wannan mai bincike na musamman bisa yadda ya fara bankaɗar yadda Emefiele ya ci karensa ba babbaka zamanin yana gwamnan babban bankin ƙasar nan. Emefiele ya musanta zargin cewar ya buɗe asusun bankuna guda 593 kamar yadda aka bayyana cikin kunshin rahoton da mai binciken ya aike wa shugaba Tinubu a ranar Laraban nan. Mai binciken ya ce Emefiele yana da asusun ajiya a ƙasashen Birtaniya da China da Amurka wanda ya tula kuɗaɗe masu nauyi a ciki. Hata ga aikin yi wa naira bula da aka yi a zamanin Buharin, ashe ma wai an yi ne ba da sahalewar shugaban ba. Wani hadiminsa ne ɗan gata da Emefielen suka haɗa baki suka yi gaban kansu. Masauraro, abubuwa dai na ci gaba da fitowa dangane da halin da aka shiga lokacin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da a yanzu gwamnatin Tinubu take bincikawa. To wannan kenan. To daga zargin almundahana da ake zargin an yi zamanin gwamnatin Buhari, bari mu leƙa kasuwar Ƙofar Ruwa 'yan kekuna, inda 'yan kasuwar ke roƙon gwamnan Kano da ya dubi girman Allah, ya duba albarkacin sallah da salati, ya tsoma baki bisa yunƙurin wani attajiri da ke ƙoƙarin ƙwace wani masallaci a kasuwar. 'Yan kasuwar da suka shigo a ƙungiyance sun bayyana cewar shekaru 30 kenan ana sallah a wannan masallaci. Amma dare ɗaya wannan attajiri ya zo ya rufe, aka shafe lokaci sallah ma ta gagara. Na haka suke cewar a shigo kada ƙaramar rigima ta zama babba.
Ko wani mai kuɗi da muke tare da shi a kasuwa wanda masallaci kusan shekara 30 da yin masallaci, yana ɗaya daga cikin sakatare wanda aka ƙirƙiri kasuwa, ƙungiyar kasuwa ta farko da shi, kusan su suka nemi masallacin, amma yanzu ya yi tsalle ya ce wannan masallacin masallacinsa ne. Su kuma wanda suka yi tare da shi suka nema sun tabbatar mana da cewa masallacin ba nasa ba ne, na ƙungiya ne aka nemo tare da su da shi. To amma yanzu yana kiran cewa masallaci nasa ne. To wannan ta sa muke roƙon shugabanci, mai girma gwamna da sauran shugabanni da su shigo cikin wannan lamari.
To amma lokacin da muka tuntuɓi shi wannan ɗan kasuwa da ake zargi da ƙoƙarin mallake masallacin, ya ce zancen 'yan kasuwar ba haka ba ne, domin masallaci ne ya lalace, shi kuma ya ɗauki aniyar gyara shi. Alhaji Mai Kuɗi Musa ya ce tun asalin filin masallacin ma ai nasa ne, ya nema ya bayar, aka yi kuɗi-kuɗi aka gina masallacin.
Yaushe aka gina masallacin? Waye ya gina? Waye suke kula da masallacin a shekara 30 ɗin nan? Masallacin da aka da shawarar to shin a takardar mallaka masallaci da a jiki ko kurin baki a jiki, kuma sunan waye a kai, kuma yaushe aka yi da su aka ce za a rushe masallaci a gina kantina a mai da shi sama? Waye ya musu wannan zancen? Ina shaida? Gaskiya ba ne. Ka je ka ga masallaci yanzu an gama gyaran su, an yi komai, an buɗe ana sallah. Abin da suka faɗa ba gaskiya ba ne. Masallaci ya lalace, ya riƙe sama sai na zuba ruwa, an buɗe, an rufe, an yi komai.
To Allah ya kyauta. Masararo, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Idan mai sauraro na bibiyar kafafen yada labarai a kwanakin baya, kafar yada labarai ta BBC ta bayyana wani rahoto da ke cewa matuƙar mata suka taso ba sa cin nama, to akwai yiwuwar kwankwason su ya karye. Wannan lamari dai ya ɗaga hankalin mata da dama, musamman ma irin wannan lokaci da abinci ma gagara yake, balle a zo a ce kuma sai an ci nama, musamman ma nama irin na kaza mai tsada. To sai dai kuma a lokacin da muka tuntuɓi ƙwararren likitan kwankwaso a asibitin koyarwa na Malamin Kano, Dr. Mamman, wanda tsohon shugaban asibitin ne, ya bayyana cewa a'a, ai babu ruwan biri da gada. Duk da cewa nama yana da matuƙar amfani ga rayuwar 'ya'ya mata har ma da maza, amma kuma babu alaƙar karyewar kwankwason su da cin naman. Har ma kuma mana ƙarin haske da dabaru da shawarwari da ya kamata a ce mata sun bi domin samun ƙwarin ƙashi, har ma kuma da kiyayewar karyewar kwankwason nasu.
Yana da kyau mutum ya ci waɗannan abinci in a balance form, amma ɓangaren cewa idan baka cin specifically wani abinci kaza ƙwanƙwason mace zai karye, a'a, babu wannan maganar. Sannan kuma matanmu yawanci kaga ai suna cikin gida. Kuma kaga vitamin D3 da yake samuwa ta misali ainihin rana da sauransu, yana da bukatan ko da kwar gida mutum da ya riƙa ɗan ƙoƙarin fitowa haka ba. Yanzu matsalar da ake samu mata, especially matan da suke tasowa yanzu yara, zaka ga yawanci ba su cin abinci saboda suna gudun su ƙiba. Kaga ba ta samun essential vitamins ɗin da take buƙata. To wannan yana da muhimmanci, shine zai taya su gina ƙashi mai kyau.
Dr. Mamman kenan, ƙwararren likitan kwankwaso a asibitin ƙashi na Dala. To madalla.
To yanzu kuwa sai babbar kotun shari'ar musulunci da ke kasuwa, inda kotun ta aike da wani matashi domin yin Kirsimeti a gidan gyaran hali bayan da aka tuhume shi da cin zarafin abokin babansa saboda kawai ya hana shi zuƙar wiwi a layi. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken labarin har ma da ƙarin wasu labaran daga kotu.
A ranar Juma'a ne dai a gurfanar da matashin mai suna Barak Muktari a gaban kotun ta kasuwa da ke zamanta a Shahuci ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya bisa kunshin tumar cin zarafi da kuma ban tsoro. Bayan da aka karanto masa kunshin tumar kuma nan take amsa laifinsa, amma sakamakon ƙurewar lokaci kotun ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 27 ga watan 12 na wannan shekarar domin yi masa hukunci. An dai same shi da cin zarafin abokin mahaifinsa wanda suke makotaka da shi, wato Alhaji Usaini Muhammad Danmarke, bayan da ya masa nasihar ya daina sha musu wuyi a layin nasu, amma shi mai ƙara ya ce tun farko sai da ya shaida mahaifinsa kafin ya same shi. A wani labarin kuma, da kotun shari'a musulunci mai lamba 1 da ke fagen alluna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Umar Lawal Abubakar, an gurfanar da wani matashi mai suna Sani Lawan Maskwani bisa ƙunshi tuhumar shiga waje ba da izini ba da gwada ƙarfi da yunƙurin sata. Kuma bayan karanto masa ya amsa laifinsa, kotu kuma ta kafa masa shaidun ikirari kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 15 ga watan 1 shekara ta 2024. Tun da fari dai wani mutum ne mai suna Abba Uba shine ya ƙara, inda ya ce matashin ya haura gidan mahaifiyarsa kuma ana zargin ya zo sata ne, ita kuwa da take tsohuwa ce ta yi masa magana, sai nan take duro daga kan katanga ya banke ta ta faɗi ya kuma ji mata rauni a gwiwarta, hakan ya sa a gurfanar da shi a gaban kotun.
To Allah ya kiyaye mu. Can kuwa daga jihar Legas wata mata ce ta watsawa mijinta tafasasshen ruwa saboda ya ƙi zuwa da ita wajen biki. Wakiliyar Zinnira Garba Balladi tana da cikakken labarin.
Rundunar 'yan sandan jihar Legas ne suka yi nasarar cafke wannan mata bisa zarginta da kwarara mijin nata tafasasshen ruwan zafi wai don saboda ya ƙi zuwa biki da ita. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Legas, SP Benjamin Hundeyin, ya tabbatar da faruwar wannan al'amari, inda ya ce matar ta shiga hannunsu ne bayan da labarin ya zo gare su. Ya ƙara da cewa yanzu haka mijin matar na kwance a wani asibiti wanda ba a bayyana sunansa ba. Tun da fari dai ma'auratan sun shirya zuwa bikin abokin mijin ne tare da matar, inda daga bisani mijin ya sauya shawara ya tafiyarsa shi kaɗai. Lamarin da ya fusata wannan mata har ta kai ta tafasa ruwan zafi ta kwarara wa mijin nata. Yanzu haka dai 'yan sanda sun fara bincike akan wannan mata domin gurfanar da ita saboda ta girbi abin da ta shuka.
To Allah ya kiyaye gaba. Kafin musallame, wata baiwar Allah ta shigo ta biya kuɗin aikin mafitsara na Malam Abubakar Ibrahim ₦50,000 da kuma kuɗin aikin idanu na Ibrahim Sale. Saƙonki ya shigo, Allah ya miki sakayya da gidan aljanna, ya albarkaci zira'aki, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidanki. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Zuwairiya Bello, 'yar shekara 42, wacce ta gamu da lalura har ta kai mahukuntan asibitin Muhammad Abdullahi Wase na neman ₦62,000 domin ci gaba da yi mata wankin koda. Wannan baiwar Allah ta ce ba su da hali, da haka take roƙon bayan Allah agaza mata. Sai kuma takardar neman taimako don wani bawan Allah mai suna Muhammad Saluna, wanda shi kuma mahukuntan asibitin koyarwa na Malami Kano ne ke neman ₦32,000 domin kulawa da lafiyarsa. Shi ma ya ce ba shi da hali. To duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe. A madadin jagorar shirin Samira Sa'ad Zakirai, sai kuma abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zinnira Garba Balladi da Zainab Aminu Bakori. Abdurrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdurrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.